إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Ramadan, bayan shekarar jata 47, bayan 400 da 1000, yau 22 ga watan biyu, watan Fabrairu, shekara 2026. Daga cikin irin abubuwan da suka kasance a irin wannan rana, 2 ga watan wannan ranaku masu albarka, suka dace da 5 ga watan Ramadan, Sharullahi Mubarak, a shekara ta 93 bayan hijira, Musa ibn Nusair shine shugaban tawagar yaƙi a North Africa ta yada musulunci a wannan yankin zuwa ƙasar Aspaniya. Ba irin wannan rana ta watan azumin Ramadan, 5 ga wata, tare da dakarunsa sojoji wajen 18,000 suka shiga ƙasar Ispaniya, suka malalo cikinta, inda suka kama garuruwa guda uku, da Cremona da Ishbiliya da Miranda. Duk wannan ƙasashe ne wanda suke ƙarƙashin daular Spain a wancan lokaci, kuma da ikon Allah suka zama ƙarƙashin daular musulunci. Ya kasance suna magana da Larabci, suna rubutu da Larabci, suna sa tufafi irin na Larabawa, ana karanta ilimai kala-kala, ilimin addinin musulunci, har ta kai garin ya zama haske, aka samu suna Andalusiya. Wannan gari shi ya haskaka Europe, ya ba su ilimai na zamani, ya ba su ilimi na addini, ya ba su ilimi na tarbiyya, wanda in ka je Turai a wancan lokacin babu tarbiyya, babu ladabi, babu tsari. Mai ƙarfi ne ke cin ƙarfin mara ƙarfi. Duk abin da ka noma na sarki ne. In ka ɓata wa sarki rai, sai kori mutum da gonar ya ba wani. Kana zaune a gidan sai a fitar da kai. Irin wannan yanayi an yi shi a ƙasashen Hausa a da. Allah shirye su, Allah musu rahama, ya Allah gafarta musu. Amma dai an yi, in ka ɓata wa sarki rai ko ka ƙi jin magana, sai a kore ka, sai ka yanka. In baka yi hankali ba, a raba ka da matar, a auna ka can kudu. In mutum ya rashin sa'a ya haɗu da Turawa masu sayan bayi, daga nan sai Amerika. Kaga bala'i ya kai bala'i. Allah ya mu. Saboda a wannan lokaci, a wannan rana 5 ga watan azumin Ramadan, Musa bin Nusair, daga cikin ƙa'idoji da shi da Tariq bin Ziyad suka faɗaɗa musulunci a ƙasar Spain da Portugal, wanda yanzu abin ya zama tarihi. Wato a duk lokacin da musulmai suka yi bacci, sai su zama tarihi. A duk lokacin da muka fifita son duniya da miƙe ƙafa da jin daɗi, hawa motoci, sa tufafi, samun mulki, shugabanci, manta da masallaci, manta da yaɗa addinin Allah, to wallahi za mu zama a yadi Saba, kamar ƙasar Saba a ƙasar Yaman, wanda Allah ya bata arziki da wadata, amma da suka manta da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suka yi ɗagawa, sai suka zama kamar ka allam ya gano fiha, kan ba su rayu a ciki. To wallahi ahir musulmi, ahir a ce a zamaninka musulunci ya samu kaskanci, ahir musulmi a ce a zamaninka musulunci ya kasance ba shi da izza, ba shi da ɗaukaka. Gwara ka sai da ranka, ka sai da ran danginka da ƴan uwanka akan musulunci ya lalace, akan musulunci a masa hawan ƙawara. Ya Allah kare addininsa. A irin wannan rana 5 ga watan Ramadan a shekara ta 1367, wanda ya dace da shekara ta 1948, sojojin commandos na Isra'ila suka shiga wani gari Al-Lud, wanda yake a ƙasar Palestine. A irin wannan rana Suka zubar da jinan na musulmi a biriya. Da yake Isra'ila 'yar gidan Amerika ce, wa'inda take kashe hadda Kiristoci, Falastinawa. Daga cikin adalcin musulunci zai bar Kirista ya rayu, ya bauta abin da zai bauta. To dan suka zo su ɓannar da suke yi suna kashe musulman da wanda ba musulman ba. Amma ka taɓa jin Amerika ta ɗaga hannu ta ce Isra'ila kina abin da bai dace ba? Coci coci nawa suka rubuta? Ba taɓa magana ba. Amma sai mu baƙaƙe 'yan babbaƙo 'yan Najeriya, mu aka tsana, mu aka rena wayo. Saboda wani daga cikinmu yana da kashi a dubararsa. Idan ya ce zai ɗaga hannu, za su ɗaga masa danja. Zai rasa abin da yake buƙata. Za a tona masa asiri. Yasa a dolan dolansa ya ba miƙa wuya, azzalimi ya hau kan baya. To muna watan azumi, muna haɗa su da Allah. Allah ka fi mu sanin me zai kasance. Ya Allah, idan wannan manufa ta su sharri ne gare mu, Allah ka kare mu. Babu mu da kariya in ba kai ba. Allah ka ɗauke su akhza azizin muqtadir. Kamu na Ubangiji, kamun da ba wanda zai iya sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, rayuwar nawa ce gare su? Shekaru nawa? Wani a cikin su ma tuntuɓe yake da idan da wannan abubuwan, kaman ba da jini. Ka san ya kusan tafiya. Nawa nawa ne irin su ba sa jin daɗin abinci, in yi sa riga ba ta masa kyau, in sa hula kaman ba shi ba. Amma suna nan suna kan mulki. To ya Allah, kai mana abin da ya dace da su. Saboda haka wannan azzalumai commandos su ne waɗanda suka ƙware wajen yaƙe-yaƙe. Aka tura su zuwa wannan gari Al-Lud na Falastinawa. Kuma don mugunta, ana azumi suka zo da yamma. Da yamma mai aiki, kowa ya gaji. Iyali suna kicin suna ɗan soye-soye. A lokacin suka shigo wannan gari, suka dinga harbin garin da annakiya, da bazuka, da kayan harbi kala-kala. Suka jikkata wannan, suka jikkata, har sai da aka kashe mutane wajen 426. 426. Saboda zalunci. Sau da yawa sai ka ji an ce wata juma'a ta zo da azumi, Isra'ila ta hana shiga masallacin Qudus. To wannan yaƙin ana yin sa tuntuni, zaluncin ana yin sa tuntuni, Laraba ba sa magana. Har sai lokacin da aka dasa musu ɗan cikinsu, wanda ina ganin wannan balaraban da aka saka musu a cikinsu ya fito a ciki, ina ganin asalinsa Bayahude ne. Ba na jin balaraban arziki zai abin da ya yi. Shugaban ƙasar Imarat. Ba na jin abin da ya yi da rarraba kan Laraba, da raba ƙasa gida biyu, da zalunci, da kashe wanda za a kashe, a wulaƙanta wanda za a wulaƙanta. Musulmi mai sallah yana salatin annabi ya haka? Akwai ban mamaki. Ya fifita Yahuda akan musulmi masu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wanda ban mamaki. To irin wannan batu a hibbati fillah ya kasance an yi shiru tuntuni, to sai gashi yanzu suna ɗaukan darasinsu a kansu. Sun ga so yake su ma ya ɗaiɗaita su ya gama da su. To Allah ya shiga cikin lamarin ya mana maganin shirin suka baki ɗaya. Abu na ƙarshe, a irin wannan rana, 5 ga watan azumin Ramadan a shekara ta 113 Hijiriya, aka haifi Abdurrahman ad-Dakhil, wanda shine ake kinsa, ake masa laƙabi da suna Saqr Quraish. Saqr shine shaho, shaho ga hangen nesa, ga tafiya mai nisa, inda abinci yake ya san inda yake, ina farauta ko da yaushe, cikin dare ne ba ruwansa, idansa Allah ya bashi, masha Allah. Yana farauta sosai, ga ƙarfi. Al'umawi, aka haife shi a shekara ta 113, a shekara ta 132 aka rubuta daularsu. Shine wanda muka ɗauka shekaran jiya, wannan ake suna Al-Abbas, wato As-Saffah, mai kashe mutane, wanda shine ita da kuma daular Abbasiyya a lokacin. Aka ce ƙasar Dimashq, shi wannan bawan Allah da ya ga an zo garinsa ya fita daga Dimashq. Dimashq a ƙasar Syria take. Ya biyo Misra, daga Misra ya yi hanyar Libya, ya yi Tunisia, ya wuce Jazair, ya zo Morocco. Daga Morocco ya tsallaka ruwa, ya tafi ƙasar Andalus, Andalusia. To shine sake revive ne, sake dawo da daula ta Umayya a wannan ɓangare na Andalus. An ga alkhairan da ya kawo, an ga cigaban da aka yi, kuma haka Allah yake. Wani su tafi, wasu kuma Allah ya taro su. To irin wannan rana wanda ya dace da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 731 aka haifi wannan bawan Allah, shine Abdurrahman ad-Dakhil Saqr Quraish. Za ka ga an san shi a tarihi, kuma shine wanda ya kafa daular Abbasiyya a karo na biyu ta shahara ta kai inda ta kai.
Jiya mun kwana bayani a cikin aya ta 36 a cikin suratul Nisa. Malam zai sake karanta mana ita, sannan mu ɗauki ma tayassara min al-masail. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
أحسنت، بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Wannan umarni daga Allah Tabaraka wa ta'ala, babu sassauci, babu sai na ga dama, babu naki. Wa'budullah, dole ka bauta wa Allah. Wala tushriku bihi shay'a, kul kai tarayya da Allah. Wannan khitabun ne lil'am, mutane da aljanu, musulmi da wanda ba musulmi. Idan musulmi ya sakaci, makomarsa ina? Wuta. Baka bauta wa Allah ba, Allah ya halicce ka, ya baka abin da kake buƙata, sannan baka bauta masa ba, ko ka bauta masa kuma kana tarayya da shi. Abu biyu yadda wasu mafiyan musulmi suke yi. To wannan umarnin babu wasa a kansa. Malamai suka ce al'amru yaqtadi alwujub, idan Allah ya ba da umarni dole a aikata shi. To wannan umarnin na bautawa Allah, na tauhidi kaɗai ta Allah, ya ce wa bil walidaini ihsana, dole da yayi biyayya ga iyayensa, dole da ya kyautata wa iyayensa, kana so ko baka so. Kusan akwai wanda irin wasu turawan nan, sai da ya girma ya wayo, sai kalli baban, ya kalli babar, wai me yasa ma ya fito daga cikin su ne tukunna? Shi ba su yi masa ba. Kuma kada kai mamaki a Najeriya na a samu. Akwai mutumin da ya gaya mu, ya ce wai shi me yasa iyayensa ba su taso 'yan kasuwa ba, suka taso ustazai da limamai? Yace subhanallah, subhanallah. Yace Allah ya buɗe maka gidan aljanna, ka fito a gidan aljanna, kana son gidan duniya. Sai shiru kuma. Yace to ai abin ne in babu kasuwanci ba ka iya rayuwa. Akwai mutane da yawa suna jin haushin me yasa suka fito daga cikin tsatsan iyayensu. To wannan kana so sun yi maka iyayen ko ba su yi maka ba, wa bil walidaini ihsana, dole ka kyautata. In baka kyauta baka sauke hakkinka ba. Sannan banda su sai aka ce me? Wa bizil qurba, dangi, su ma sai ka kyautata musu. Wal yatama, da marayu, marayun unguwarka, marayun da ka sani da wanda baka sani ba, in dai ka gane wani maraya ne, taimaka masa. Malamai suka ce mafi ƙarancin abin da zaka masa, shafa kansa, kai masa addu'a, kai masa murmushi, sai ya ji daɗi, ashe akwai mai tausaya min a duniya, ba mahaifina. Daga nan kana da abin da zaka bashi, bashi alawa, bashi ɗan biskit, bashi ɗan dabino. In kana da abin da yafi wannan, saka shi a makaranta, ɗauki karatunsa gaba ki ɗaya, ko ka kawo shi gidanka, ka ɗauke shi kamar ɗanka, sai dai ya biya ɗin sunan mahaifinsa. Wal masakin, da miskinai, wannan su suka fi yawa a duniya. Ba za ka iya biyan hakkin ɗin miskini ba saboda yawansu da kuma buƙatunsu. To amma me ya dace? Ka yi abin da za ka iya. Abin da za ka iya ka yi, ka kyautata miskinai na ungo. Farko dil qurba, danginka miskinai ba su, sannan ka tsallaka maƙwabtanka. In ka bi na malamin fiqihu, dama 40, gaba 40, hagu 40, baya 40. In ka tsaya a 10, ba za ka iya zuwa 20 ba kai. Amma a ce baka komai ba, ga hamshakin gidanka, ga wani tafkeken inji malam mai horari ya bulbula masa hayaki, ko ta dankare da sola an ɗauko ta daga Dubai, an kashe wajen miliyoyi ɗaruruwa wajen haɗa ta. Wutar gidanka ba ta mutuwa.
Abubuwan abinci, abin sha sai dai su expiring a kai su bola. Subhanallah. ‘Ya'yanka su ne suke wasa da mota, a sun sabon taya, taya mai tsada, taya 250,000 guda ɗaya. A je a kotse, a kotse, ana gama taya ta siɗe. Kalba a Nigeria ake wannan, a Abuja. ‘Ya'yan da ba su sha wahala ba, an haife su gidan samu. In ma samun halal, in ma samun haram. Miskinai nawa gare mu a duniya? A ƙasar mu nawa? A unguwata nawa? To miskinai su ma dole ka taimaka musu in ka gani. Wal jari dhil qurba, da makwabci na kusa. Makwabci ne kuma dangi ne. Kaninka ne kuke tare da shi, yayanka, kawu, baffa, to lalle ka basu. Wal jari junubi, da kuma wanda yake makwabci ne na kusa da kai amma ba dangi ba, shi ma ka bashi. Sannan wasahibu bil jam, da wanda yake abokinka ne amma kuma na can nesa, harka ta haɗa ku tare, kamar mutumin da yake maka gadi a gida, kace sahibi bil jambi, ko direbanka, ko mai goge maka mota, ko mai bawa fulawar ruwa a gidanka, ko mai maka wanki. Wani suka ce ashabul jambi, suka ce mai matarka, ita ma dole a kyautata mata. Daga cikin abin da yake hana lalace aure, kyautatawa iyali. In ku baka kyautatawa, ka danga saki kana aurewa. In ku labari ya bazu,